Hello baby. Ya garin, ya kike? Kwana biyu. Eh, kuɗin anko. Gaskiya baby, yanzu bani da kuɗi, amma shikenan, ki bari, akwai mafita, na san yadda zan yi. Zan zo in same ki. Yawwa, in Allah da zan zo in same ki. Ai ni akan ki ba abin da ba zan yi ba. Domin yadda kike cikin zuciyata. Gaskiya ne. Wacce hanya za a yi in samu kuɗi fa? Ga kuma masoyiyata ta kira ni, ga kuma abokina ya tafiya. Shi ne kaɗai na san wanda zai iya ban kuɗi aro domin in biya buƙatar masoyiyata. Ko dan akwai mafita. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kai, amma baby na gaskiya za ta sha anko. Amma fa sai dai fa in ban manta ba, wannan fa yayan nan fa namu duk wajen 80 ya so a wannan fa kwamfutar nan fa. Kai, sai dai kuma in dai za ta sha anko ne, ina ruwana. Masha.
Salamu alaikum. Jabir!
Kamar murya nake ji. Bara in sauri.
Jabir! Ah. Jabir! Ko baya nan ne wai yaron nan? Ah. Wai kana cikin ina ta kiranka kana ji?
Wallahi yaya ban ji ba ne, ina dan waya ne, ina waya ne, shi sa kan kuma ya ɗau zafi. Sannu da baya.
Kai Jabir, wai ina ɗaya kwamfuta ta take ne a nan?
Kwamfuta kuma ya? Gaskiya ban ga kwamfutar ka ba.
Kwamfuta da na ajiye a nan ka ce wai ba a ganta ba?
A ban ga kwamfutar ka ba. Sai dai ban sani ba, na ga Umar ya shigo ya fita da wani abu a buhu. Amma ban sani ba ko shine ya ɗauka ya. Amma ni gaskiya ban ga kwamfutar ka ba.
To, ye? Shi Umar ɗin ka gan shi ya shigo da buhu ya ɗauki, ka gan shi ya shigo ya ɗauki abu a nan?
Eh, na gan shi ya shigo, na ga ya fita da buhu, ban sani ba, ina tunanin ita ya ɗauka a ciki, amma ni ba ni ina ta chatting ɗina, ban sani ba me ya ɗauka ko ita ce. Kuma ka san dama tun da ya fara wannan harkar gwangwan ɗin nan an ce dama yana ɗan ɗauke ɗauke. Shekaran jiya ma nan bayan layi an kawo min ƙararsa. An ce mun ya ɗauko wani abu.
To, ai ko da ni yake zancen, zai ci jakar ubansa, da ni yake zancen. Ina nan ina jiransa, ba damuwa, zai shigo gidan.
Salamu alaikum. Ya kwari. Ya ne? Masa. Ya aka ya. Ya ina mai gida kuwa?
Ba ku gane nan, ni ne assistant mai gidan, ai ba komai muke siya ba ne kai. Ya zo da gyani. Ka san saboda tsaro.
Eh.
Ta sana'a da ka gani ta fi mugunta.
Haka ne, a duba.
Amma gaskiya ka daina kawo min irin wannan kayan nan, daina siya wannan.
To shikenan, ba matsala, za a gyara.
Ka bi ka raina mun hankali, kai ka san wahalar da nake.
Ba matsala, za a gyara, za a gyara. Yanzu dai a duba, ina cikin yanayi.
Biya da cikin balas ɗina.
Ba matsala, kawai a gyara, ni da kai fa ka san iya wuya.
A iya daɗi dai lokacin da iya wuya ta zo.
A duba To shikenan, ba matsala, a duba to.
Inda ya fi malam kawai ka kawo min.
Ba matsala to, ba matsala, yanzu dai a fara kashe wannan wutar.
Wallahi ka san da
Ba matsala.
Ban ba ku an ce mun ma ganye kake sha mun da.
Kawai kai dai kawai kai ka bani kuɗi na, ba dai na kawo ma kaya ba.
Ya za in ba ka
To za a ja za a ƙara ɗora lissafi, a za a ja lissafi.
Ka taɓa ganin inda aka ce aka mutu aka dawo?
To ni dai yanzu dai za a ma dai a ɗan bani kuɗi a ɗan samu wani abu, dan wallahi tun jiya ban sa komai a ciki na.
Ƙarya ne wallahi.
A shago bai ta ya wannan ai nan ne ya aka yi ne na ji kamar kuna
Mai gida, ka gane ran nan ce mun kai ni ke ba su goyon baya. Ka ce za ka kore ni. To wannan da ka ga kinan Allah kaɗai san kuɗin da nake bin shi. Ka daina ganin wannan gemun nashi ba na tsoron Allah bane.
Duk wanda ake tare ya wuce abin nan ba damuwa, yanzu je ka auna mushi kayan ba.
Maganar kuɗi na fa.
Ba damuwa.
Ba matsala, Allah bamu da kai oga. Allah bamu da kai oga.
Dai ni kana cuta ta.
Allah bamu da kai oga.
Auna mun ta.
Sai ka yi haƙuri da mutumin namu, ka san wani. Kuɗinka da kuɗin da yake bin ka nawa ne?
Nake bin sa da.
Eh, da nawa ne, nawa kake bin sa?
To an ga an yi lissafi. Ga 750.
Sai yanzu abin da kuɗin.
Ga 140.
To oga.
Ga naira 80. Ga kuɗin sigarin ran nan ma da ka an sa ka biya ba.
To ka yi ma oga magana, ai da oga za ka yi magana ba da ni ba.
Yanzu abin da za a yi, kai Hayatu da ka za mu sai kati.
To ba matsala, na gode oga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jabir. Jabir. Ya kada bin da kira. Dama abincin ya toma da hidin na ga ya bai dawo ba, ka zo mu dan sa a bakin mu mu samu mu dan taba. Ya dama kana ciki, ina wuni?
Dalla gafara, ba wani ina wuni, dalla gafara da can. Munafikin banza, munafikin wofi. Duk Jabir ya gaya min duk abin da aka yi wannan abincin banza za ka ka abin da ɗin mutane. Ye? Duk inda take ka tashi ka je ka ɗauko ka kawo min, na gaya maka. Duk inda take ka tashi.
Ya me ya faru kuma? Ma ya faru? Ni yanzu na zo gidan fa ban san me aka yi.
Da hankali har ni kake tambaya wani me ya faru.
To ayya na ga yanzu na zo gidan, ni ban san me ya faru ba.
To ina ka je kai mun kwamfuta ka tashi duk inda ka je
Ya kwamfutar me kuma?
Ka tashi.
Ni fa yanzu ne go gidan fa, ni ban ma san ma me ya faru ba, ban san ma me aka yi ba ma.
Ka ma rena mun hankali, ba ka da hankali, mahaukaci. Duk inda ka je ka sai da ita.
To ni yanzu na go gidan ma ni ban san me ya faru ba ma, ni zuwa na kenan na taho da abinci, ban ma san me ya faru ba ma, ni yanzu na shigo cikin gidan ma.
Jabir! Zo nan. Me kaga wannan yaron ya fita da shi a cikin buhu ɗan?
A ɗazu yaya na gan shi ne ya shigo ɗaki, ina kwanciya yi tunanin bacci nake, na ga kuma ya sa ta cikin ya tafi.
Subhanallahi. Ba Jabir, za ka mu haka zaka ci na ɗauki kwamfuta, ni da yanzu ma na shigo cikin gidan ma daga gurin sana'ata, ni da ban san ma abin da ya faru ba. Ni fa yanzu na shigo cikin gidan fa.
Ƙarya kake, munafikin banza, munafikin wofi. Kai na duk inda take kwamfutar nan, kar ka yadda ka shigo gidan nan ba tare da ka shigo min da ita ba. Kana jin ko? Duk inda take kar ka shigo gidan nan ba tare da ka shigo da ita ba, na gaya maka.
A tsaka.